Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau zai nuna muku yadda za ku ga duk wani message da aka turo muku aka goge shi a cikin ainihin WhatsApp. Za ku ga mutane da dama an turo musu saƙo a cikin WhatsApp, kafin su buɗe shi an riga an goge shi. To irin wannan abun na ƙona mutane rai, ko in ce yana ɓata ma mutane rai, wajen ku ga an turo ma mutum saƙo kuma an goge shi, ko bidiyo ko hoto haka ko kuma rubutu haka. Za ku ga da an turo ma mutum, kafin ma ya shiga an goge shi. To wannan bidiyo insha Allahu zai nuna maka yanda za ka ga wannan saƙon, daga nan ka yi downloading ɗin shi, kai duk abin da za ka yi da wannan saƙon da za a turo maka aka goge shi. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha tawa, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Mu shiga cikin bidiyon. Wa kamar yadda na ce zan muku bayani akan yanda za ka ga hotunan da ko bidiyo ko text message wanda aka tura ma aka ainihin goge shi. To insha Allah wannan bidiyo zai nuna ma yanda za ka gayya kai tsaye ba tare da wata matsala ba. Da farko abin da za ka yi, za ka tafi cikin Play Store kai tsaye kamar haka. Kana tafiya cikin Play Store, za ka rubuta wannan kalmar mai suna WAMR ɗin nan. Kun ganta nan, bari muku yanda za ku gane. Kun ganta nan gurin WAMR. To shi za ka rubuta. Da ka rubuta za su baka shi. Wannan shine icon ɗin application ɗin. Kun ga nan hoton da za ku gani akan application ɗin. Kuna ɗauko shi, kun yi downloading ɗin shi, kun yi komi nashi, sai ku taɓa inda aka rubuta open haka. Kuna taɓa inda aka rubuta open, zai rubuta muku haka. Suka ce OMR is a backup app. It is designed to provide backup service for your notification and for specific location of your storage. To abin da za ka yi nan shine za ka taɓa inda aka rubuta accept nan gurin kenan. Za ka taɓa accepting, za ka ƙara taɓa enable. Bayan ka taɓa enable, zai kawo ma fuska a nan kamar haka. Za ka taɓa all notification ɗin nan, inda ainihin za ka ba shi umarni ya fara aiki a cikin waya kamar haka. Sai ka taɓa inda aka rubuta allow. Ga nan na ba shi umarni. To abin da za ka yi nan shine ga inda aka rubuta next daga nan ƙasa, saitin wannan baƙin abun, za ka taɓa next. Suka ce remember if you have slide menene a chat of you are watching it when the message get deleted, you will not receive a notification, so WAMR can't help is this. Kun gani, is this case. Suna magana akan in ba dai ma na fassara muku bare mu je kai tsaye dai. Ai kuna ganin dai abin da nake yi. Kun gani, za ku ƙara taɓa wannan next ɗin. To nan abin da ake buƙata ka yi a nan shine ka zaɓi application ɗin da in an goge abin, kamar misali da ainihin nan za ka zaɓi ainihin application ɗin da za ka yi amfani da shi, WhatsApp normal ne ko Messenger, Facebook ko Instagram, inda dai in an turo ma saƙo idan ya goge za ka iya. Kun ga mu akan WhatsApp muke magana dama. To zan zaɓa wannan ne, wannan ne nake amfani da shi ko wannan, ma'ana wannan nake amfani da shi ko wannan misali. To ni ina amfani da GB ne, sai in taɓa GB. Idan kuma dukansu ne zan yi amfani da su, to zan iya dukansu in taɓa su. In an turo min saƙo, kowanne zai ajiye min record ɗin. To abin da zan yi, sai in taɓa wannan alamar ta gaba kenan, wannan zan taɓa ta kamar haka, zai yi next. To zai kawo ni limitations ɗin nan, sai in ƙara taɓa next kamar haka. To zan taɓa inda alamar good ɗin nan take nan gurin kenan. Zan taɓa alamar wannan good ɗin kamar haka. Kana taɓawa, kun ga abin ka ya saitu, no notification ɗin nan a nan gurin. Kun ga ba wani saƙo da aka tura. To bara in gwada muku ku ga yadda yake aiki misali. To zan turo saƙo misali daga wannan normal WhatsApp ɗin zuwa wannan business, tunda business ɗin nan shine na saita abin da zan yi a ciki. To zan taɓa kamar haka cikin ainihin WhatsApp ɗin da zan tura ma wancan saƙon wanda na saita mawa. To abin da zan yi, zan rubuta rubutu kamar haka. Zan ce kamar SLM Barka kamar haka, barka misali da rana, barka da rana. Kun gani? To zan tura kamar haka, sorry, zan tura kamar haka. Idan kuka kula, ga nan na tura, saƙon ya zo kai tsaye. To zan iya goge shi daga nan, zan iya kuma in ƙyale shi misali. To kun ga na tura shi ba tare da ma na shiga ba. To bari ku ga in goge shi. Idan na delete everyone, kun ga na goge shi gaba ɗaya. To sai in fito misali, sai in taɓa, sai in shiga wannan ɗina, business ɗina kamar haka. Zan shiga business. To ina shiga business, already za ku ga nan ya goge. Kun ga nan alamar an goge shi, ko ma shiga ban ba an goge shi. To ta ya za a yi in gani cewa zan ga saƙon ko da ya goge shi? Sai in taɓa kamar haka. Ina taɓawa kamar haka, sai in shiga inda na ɗauko wannan, in shiga wannan application ɗin da na ɗauko, wannan kenan. Ina shiga shi kamar haka. Kun ga ga saƙon nan ya fito. Kun ga ya ga abin da aka rubuta a gurin nan gurin, kun gani, salam, barka da rana. To duk saƙon da aka goge za ka samu yana ɗan yi haƙuri. Duk saƙon da aka turo min zan samai a nan, in dai an riga ainihin an goge shi, zan samai a nan gurin. Idan kuma ina buƙatar in canza abin application ɗin, kamar in ina buƙatar wannan application ɗin, zan iya taɓa changing, sai in canza daga wannan zuwa wannan WhatsApp ɗin misali. Idan kuma duka ne, zan iya making ɗinsu misali gaba ɗaya haka. Kun gani? Sai in cire wannan, sai in bar wannan. To wanda nake so shine zan saita da shi a haka. Ko da an goge saƙo, zan iya ganin saƙon, zai aje min shi a nan gurin. Sai ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha ta, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar nan ta subscribe. Da kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu haɗa bidiyo na gaba.